Dokokin Najeriya ta amince da ƙudurin dokar haraji da gwamnatin tarayya ta gabatar mata tun a baya, wanda ya kawo cece kuce daga sassa na al'ummar Najeriya. Hakan ya zo ne a gabar da gwamnatin ta kammala biyan bashin da bankin bada lamuni na duniya IMF ke bin Najeriya, wanda hakan wasu ke ganin tsauraran matakan tattalin arziki da gwamnatin Tinubu ke ɗauka ya fara aiki domin gani a ƙas.
Idan aka yi kawo yanayin da shugabanni za su yi aiki haƙƙi da gaske, kuma in za su yi su kuma su yi aiki tsakaninsu da Allah. Amma fa goyon baya ko fahimta na talakan ƙasa shi kuma ya wajaba, domin sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe. To mun samu akasi.
Wata kotu a Dutsen jihar Jigawa ta soke zaɓen shugabannin mazaɓu da na ƙananan hukumomi na jam'iyyar PDP, wanda hakan ke nuna makomar zaɓen da za a yi a gobe Asabar na shugabannin jam'iyyar a matakin jiha na ci gaba da lilo a sararin samaniya.
Ai mu Sule Lamido shugaba ne a goma, amma ba zai yiwu kuma shi ya zama gwamna shekara 8 sannan ya ce ɗansa zai kawo ya sake zama gwamna bayan mu ni shekara ta 45 da shi.
Buri ne na Sule Lamido za a iya mallaki jam'iyya ta zama daga shi ɗansa ne suke juya ta. To kuma gashi yanzu an kawo aka da dama kwananta zai kare ga baki ɗaya. Dama da san tun da muka tafi to mushe ne, to yanzu ƙarshen mushen ne ba zo. Saboda haka duk wani ɗan jam'iyyar PDP da yake a ƙasa yake tunanin wai akwai jam'iyyar PDP a jihar Jigawa, daga yanzu ya fara tunanin cewa babu ita.
Kuma adalcin nan shi aka rasa a PDP tun daga 1999 ta samu dama jam'iyyar take zagonyewa zuwa yau. Rashin adalci ne.
'Yan siyasa a Kano sun roƙi gwamna Abba Kabir Yusuf ya gaggauta awon gaba da kujerar kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Abdullahi Waiya, sakamakon ɓare-ɓare da yake yi a maimakon seta manufofin gwamnatin Kano.
Garin ɓare-ɓaren wannan kwamishinan yaɗa labaran naka, na tabbatar maka zai hallakar da gwamnatinka. Don haka na baka shawara tuni cewar ka yi awon gaba da kujerarsa, domin ina tabbatar maka bai cancanta ba. Idan ban da ɓare-ɓare ba abin da ya iya a wannan gwamnatin.
Idan har gwamnatin ka ta talaka ce, ta kishin talaka ce, mai ƙaunar talaka ce, bai kamata 'ya'yan mutane ba su balaga ba sun kai shekara 18 su ringa kwanji suna cewa baba ka gani na tara ƙarfi.
Adawa ita kawo Abba, kuma adawa ba wai iya 'yan Kwankwasiya bane suke adawa, mu nan kanmu Abba bai biya mu ba.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da ƙudiri huɗu na dokar haraji da gwamnatin tarayya ta gabatar mata tun a baya, wanda ya kawo cece-kuce daga sassa musamman arewacin Najeriya. Ƙudurorin da suka ɗadda dokar da ta shafi sauya tsarin hukumar tara haraji ta ƙasa da kuma samar da wata hukumar da za ta shafi tattara haraji na haɗin gwiwa tsakanin sassa daban-daban. Shugaban Majalisar Dattawan Sanata Godswill Akpabio ne ya sanar da hakan, inda ya ce waɗannan dokoki za su inganta harkar shugabanci da kuma zamanantar da yadda ake karɓar haraji da kuma raba shi a faɗin Najeriya. Wannan doka ta haraji dai ta sha suka daga 'yan Najeriya, musamman ma na shiyar arewacin Najeriya, inda ake kallon cewar tsarin tattara harajin zai mayar da yankin saniyar ware. A watan Oktoban shekarar 2024 ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya aika wa zauren majalisar dokokin ƙasar nan dokar haraji huɗu domin yin zama don tattaunawa da kuma amincewa. Sai dai da yawa daga cikin manufofin gwamnatin tarayya na samun suka daga jam'iyyun hamayya da kuma al'ummar ƙasa, wanda ta kai ga shugaban ƙasar lokacin da aka saba masa layar rantsuwa ya bayyana cire tallafin man fetur a wani mataki na girgiza tattalin arzikin ƙasar nan, Ko da a baya wani rahoton da ke yawo na nuna gwamnatin tarayyar ta biya kuɗaɗen da bankin bada lamuni na duniya IMF ke bin Najeriya, wanda yana daga cikin dalilan ɗaukar tsauraran matakan tattalin arziki. IMF dai ya bada sanarwar cire Najeriya daga cikin jerin ƙasashen da suke bin su bashi, da hakan ke nuna sabuwar hanyar tafiyar da tattalin arziki a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na nuna an fara ganin haske, kamar yadda wasu daga cikin jami'an gwamnatin ke ci gaba da bayyanawa. Rahoton da kamfanin ƙididdiga na Statisense ya fitar ya bayyana cewar biyan bashin ya gudana ne mataki bayan mataki daga dala biliyan 1.61 a ranar 28 ga watan Yuli na shekarar 2023 zuwa dala biliyan 1.37 a ranar 5 ga watan Janairu na shekarar 2024. Sannan kuma an biya dala miliyan 993.3 a ranar 10 ga watan Yuli na shekarar 2024 zuwa dala miliyan 472.6 a ranar 8 ga watan Janairu na shekarar 2025, har zuwa biyan ƙarshe da aka kammala a ranar 6 ga watan Mayu na shekarar 2025. Shugaban IMF Kristalina Georgieva ta yaba da yadda gwamnatin Tinubu ta ɗauki matakin kawo ƙarshen wannan bashi, tana mai cewar hakan alama ce ta sauya akalar tattalin arzikin Najeriya da kuma ƙara darajar ƙasar a idanun duniya. Sai dai gwamnatin tarayyar na ci gaba da bayyana cewar matakin cire tallafin man na daga cikin tsauraran matakan da nan gaba zai nuna ƙarara an fita daga shakkun rugujewar tattalin arziki da kuma gyara goben Najeriya. Kuma gwamnan jihar Gombe, shugaban gwamnonin arewacin Najeriya Muhammad Inuwa Yahaya, cikin wata tattaunawa da ya yi da sashen Hausa na BBC, ya ce dole akwai yanayin da yake zuwa domin ɗaukar tsauraran matakai.
Ai a saikacin da muka yi a Najeriya an kawo ga matakin da kusan ko oho kowa ma baya jin tsoro, ya abin da ya ga dama ne. Kuma yin abin da ya ga dama na kusan shi ya durƙusar da ƙasar nan gabaki ɗaya. To kaga in an samu wanda duk zai iya ɗaukar mataki, kamar misali ba ɗaya ba ba biyu ba ai ake ta maganin cewa ya kamata cewa to a cire, kuma to amma ta wane mataki da ya za a cire? Amma da aka kai ga matuƙa an cewa ƙarshen tuka tuka tuk aka kai ga tik, yanzu an cire shi ko? To da kukan da ya kamata mutane al'umma kuma su yi, to shin yaya aka yi aka sarrafa wannan kuɗi? Tunda da an ce ga yadda ake amfana, to yanzu bai zo ba, to ta ina za mu sarrafa shi? To kaga duk hankalin mutane sai ya koma kawai ta an cire, wahala ta yi yawa, a kawo tallafi, a raba abinci. To ni a gona da baka kifi gwara in koya maka su don gobe kai ma ka iya yin su ɗin ka kamo kifi.
Amma baka ga za a ce watakila dan kun ga ku gwamnoni kuna samun ƙarin kuɗaɗe ne?
Babu. Idan ka ce haka kuma, to zan kuma tambaye ka, shin darajar kuɗin da yanzu nake samu da kuɗin da da nake samu ɗaya ne? Kai kana da gida, abun da kake kashewa da ₦100 misali, yanzu watakila in ka kashe 1000 ma ba zai biya maka.
To amma na cewa wannan cire tallafin shi ya jangwalo wannan.
To iya tsaya, cire tallafin nan ai an kai ga matakin da ko har a ce ma mu yi aron rancen kuɗi don a ba da tallafi. To yanzu saboda haka wannan yana cikin abubuwan da al'umma ya kamata su gane cewa idan aka yi kawo yanayin da shugabanni za su yi aiki haƙƙi da gaske, kuma in za su yi su kuma su yi aiki tsakaninsu da Allah. Amma fa goyon baya ko fahimta na talakan ƙasa shi kuma ya wajaba, domin sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe. To mun samu akasi a haka, muna samun bambance-bambance na fahimta, walau ko bisa adawa, walau ko bisa rashin fahimta, walau ko bisa ma rashin yin tsari. To gwamnati da al'umma kusan ba sa tafiya kan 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 kamar yadda ya kamata. Saboda haka idan na ce gwamnati ta yi nasara, watakila ni fahimta ta ce, amma in an ce ba ta yi nasara ba ko fahimtar wani ne daban. Amma ni ina ga a fahimci ma akwai ciwo, a fara ɗaukan mataki don a samu maganin ciwo, to wannan wani abu ne kuma wannan gwamnatin ta yi shi.
Shugaban gwamnonin arewacin Najeriya kenan, gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya. Wannan lamari ya kai mu ga barazanar da demokuraɗiyya ke neman fadawa, musamman ganin yadda jam'iyyun hamayya a Najeriya ke cikin matsanancin halin da bata motsawa ta kowane mataki.
Ko da a shirinmu da ya gabata kun ji yadda tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya ce barazana ce jam'iyya ɗaya a ƙasa ta zama aluja domin za ta iya kawo durƙushewar demokuraɗiyya a wannan ƙasa. Jam'iyyar PDP da Labour Party, wasu daga cikin mutanensu na ganin kafa jam'iyyun haɗaka hanya ce ɗaya tilo da za su iya kawar da jam'iyyar APC wanda aka ce na amfani da ƙarfin gwamnati wajen daƙile hamayya. Ko da a jihar Jigawa ma dai an ga yadda wata kotu ta ce zaɓen shugabannin mazaɓu da na ƙananan hukumomi wanda aka yi a dakata hakanan har sai an fara sauraron ƙarar da za a gane maci tuwo yayin da miya ta ƙare. Honorable Ali Tukur Gantsa, guda daga cikin jagororin siyasar jam'iyyar PDP, ya ce suna zargin tsohon gwamnan jihar Sule Lamido da daƙile duk wata nasara da jam'iyyar ke neman samu, shi yasa ma suka ɗauki matakin garzayawa kotu domin ƙalubalantar zaɓen da aka yi.
Wannan shine ƙalubalen da muke so mutane su fahimta 'yan Jigawa. A saboda raunin shugabanci da ake zaɓa na je kana yi ka ba a son a ɗauki mutane wanda suka san jam'iyya, idan su ya buɗe kan su ya waye, za su iya kiran mutane a zo su kira mutane su ga jam'iyya a ci zaɓe. A shi yasa muke so a wannan karan a gyara. Mun ce a je a nemo mutane masu kima, 'yan siyasa masu abin hannunsu. Alal misali, na yi hira na ce a nemo irin su Aminu Ringim, a nemo irin su Sanata Sabo na Kudu, a nemo irin su Sanata Ɗanladi Sankara, a nemo mutane da yawa wanda da suka bi jam'iyyar su Ahmed Mandoro wanda sanata ne yanzu da shauransu, su dawo mu zo a zauna a haƙurƙurce wa juna domin mu haɗa kai mu zo mu ci zaɓen nan. To amma wannan abin sai ya zama cibi, aka ce cibi sai ya zama kai. Saboda ba a so a ci zaɓen, haka ake so a yi ta riƙe shugabancin jam'iyya kawai. Idan 'yan takara sun kawo kuɗi a dafe, idan uwar jam'iyya ta ba da kuɗi na jam'iyya a dafe. To wannan abin ne yanzu muke kira da muka kira 'yan Jigawa muka zauna muka ce ba za mu sake yadda da faɗuwa zaɓe ba, saboda mu muna shekarunmu suna tafiya, 'ya'yanmu suna tasowa, su ma shekarunsu suna tafiya, ana ta furfura a ka har yanzu ba a ci zaɓe ba, buƙata ba ta biya ba. Sannan shauran shugaban jam'iyyu na adawa su kuma ba daɗin mulkin su ake ji ba. To ya ilahi, yaushe kenan mu za mu zama 'yansu a jam'iyyance har magoya ba mu su ma su zama 'yansu a siyasance?
To amma wa kuke zargi da yin ƙoƙarin sanya ita jam'iyyar PDP a aljihu sai abin da ya ga dama ko sai abin da suka ga dama?
A wannan ai ba ma sai ka cewa ake zargi ba. Ai mu Sule Lamido shugaba ne a goma, amma ba zai yiwu kuma shi ya zama gwamna shekara 8 sannan ya ce ɗansa zai kawo ya sake zama gwamna bayan mu ni shekara ta 45 da shi. Yau akwai mutane da yawa wanda sun shekara 30, 20, tun lokacin Rimi muna tambayi har yau su a ce cikin zuba da zai iya tsaya gwamna sai an fiye ɗansa. Wannan shine kalubalen da 'yan Jigawa suke ta bayani a ko'ina, kuma kai ma a matsayinka na ɗan jarida ka sani.
To amma misali, haramun ne a ce daga ɓangaren sa ko kuma ɗansa ya shiga harkokin siyasa, misali, tunda abu ne na demokuraɗiyya ko yana da dama da zai.
Kwarai kuwa, haramun ne a ka sauka a gwamna ka kawo ɗanka ka ce tsaya gwamna bayan kana da mabiya. Fatan mu shine 'yan Jigawa sun kira mu, mun haɗa kai da su da duk wani wanda yake so a ci zaɓe a Jigawa a samu canjin gwamnati mai albarka. Mun ce wannan zaɓuɓɓuka da aka yi daga na mazaɓa har na lokal gama har na jiha, tunda gobe in suka rena kotu ma suka yi, mu dama buƙatar mu kenan a rena kotu a yi. To kuma shi kenan sai mu ci gaba da sauraron ƙara ranar 21 ga wannan watan.
Honorable Ali Tukur Gantsa kenan, kusa a siyasar jam'iyyar PDP jihar Jigawa. Daga jam'iyyar NNPP jihar Jigawa, Haruna Shu'aibu Dan Zomo ya ce tun ficewar Malam Aminu Ibrahim Ringim daga jam'iyyar PDP ta shiga masharshara, masharsharar da ba za ta iya warkewa ba matuƙar za a bar masu mulkin mulaka'u a siyasa ke ci gaba da jagorantar al'umma.
Ai tun an shafe tarihin PDP tun asali dai ka aka mai da na ga maka, ni dan jam'iyyar PDP ne tun daga 1999 har zuwa shekara ta 2020 daidai. Kuma a wannan lokaci da muka faru daga 1999 dai har zuwa 2003, 2007, sai da muka faɗi zaɓe ga baki ɗaya, muka dawo PDP ta dawo 0%, ko kansila guda ɗaya ba ta.
Assalamu alaikum ɗaukacin jama'a.
Muna murnar haɗuwa da ku a wannan babbar cibiya tamu wacce take haɗawa da kuma sarrafa magunguna bisa koyarwa addinin Musulunci mai suna Murjan.
Binciken da cibiyar mu ta Murjan ta yi ya gano mana cewa da yawan matsalolin da ke damun al'umma, wanda ya haɗa da ciwon mara, yawan mantuwa, ciwon kai, bugun zuciya, zafin jiki da na tafin hannu da tafin kafa. Duk hakan ya faru ne daga illolin da istimna yake haifarwa. Ga masu aure yana haifar musu rashin gamsarwa da kuma saurin inzali, wanda hakan yakan janyo rashin jituwa a tsakanin ma'aurata.
Duba da wannan dalili ne isa cibiyar mu ta Murjan muka yi amfani da hikima da baiwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bamu na haɗa sahihan magunguna, wanda wannan maganin zai fitar da dukkanin illolin da ya haifar a jikin ɗan adam, wanda zai magance maka dukkanin illaruran da istimna'i yake jawo maka.
Har wa yau duk a cikin cibiyar mu ta Murjan muna ba da maganin saukan jini. Masu lalurar sun kira mu, mun ba su magani kuma sun samu sauƙi cikin izinin Ubangiji.
Muna sake tunasar da al'umma, musamman waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe su da larura. Allah ya sanar da mu sanin ilimin itatuwa ta hanyar da za a yi amfani da su a sha warke da izinin Allah. Cibiyar Murjan shakundum ce wajen bayar da maganin cutar HIV, wanda wannan magani yake kashe ƙwayoyin cutar da zarar an yi amfani da magungunan. Sannan muna ba da maganin ciwon sanyi, sikila, hawan jini da kuma hanta. Idan Allah Ubangiji ya yassare mana, in Allah ya so za a sha a warke.
Muna ba da taimakon maganin typhoid, malaria, rikicin al'ada na mata, infection da ma dukkan wani matsala da ke damun ku. Insha Allah za mu yi duba akan damuwar ku mu ɗaura ku akan magani. Ga wanda suke so su ziyarce mu, muna nan cikin garin Kano, Tukuntawa Junction ɗin gidan maza, Kadimi Plaza, saman Beni, shago mai namba 10, ma'ana 10B.
Ɗaya ba ta da shi. Saboda haka kuma mutane masu mutunci irin su Malam Aminu Ibrahim Ringim suka sake dawowa cikin jam'iyyar PDP, suka raya ta, ta zo ta samu gwamnati a jihar Jigawa 100%, ta zama ko kansila guda ɗaya a jihar Jigawa babu wanda ba nata ba. To ka san kuma shi har kullum ba a siyasa ba komai ma san zuciya, dama bacin zuciya ne. Irin san zuciya da aka samu daga shi jagoran PDP na jihar Jigawa, Alhaji Dr. Sule Lamido, shine suka kawo jam'iyyar PDP take halin rai kwai mutu kwai. Kuma dama tun da Malam Aminu Ibrahim Ringim ya bar jam'iyyar, duk da cewa ma shi mutanen Sule Lamido takardar kora suka rubuta, yanzu kamar ni Haruna ya dan Zomo daga mazaɓata ta dan Zomo aka rubuta wani takarda an kore ni, kamar Malam Aminu Ibrahim Ringim daga mazaɓarsa ta Ringim Marakawa aka rubuta masa takarda cewa an kore shi daga jam'iyyar PDP. Muka fita muka bar, to tunda muka fita muka tabbatar da cewa jam'iyyar nan ta mutu, dama dan saura ne ya rage duka, ko ba wai komai ba, a buri ne na Sule Lamido za a yi mallaki jam'iyya ta zama daga shi ɗansa ne suke juya ta. To kuma gashi yanzu an kawo aga da dama kwananta zai kare ga baki ɗaya. Dama da na san tun da muka tafi to mushe ne, to yanzu ƙarshen mushen ne ba zo. Saboda haka duk wani ɗan jam'iyyar PDP da yake a ƙasa yake tunanin wai akwai jam'iyyar PDP a jihar Jigawa, daga yanzu su fara tunanin cewa babu ita, su shirya ta a lissafi, su goge ta, su zubar da ita, domin ta tabbata dai babu jam'iyyar PDP a jihar Jigawa ga irin rikicin da ake yi. Kuma na tabbatar wannan rikicin ba zai bata ta rayuwa har abada. Kuma mai na ga maka, ai in dai rikici a cikin jam'iyya yana nan, komai girmanta, a hankali a hankali a hankali a hankali a kashe ta ake yi. Kuma ni in ban da ma bakin ka, Malam Aliyu Sufyan, ban taba jin inda aka yi alfahari da rikici ba. Kuma barka da daga maka, jam'iyya yanzu a ce dukkan jam'iyyar PDP kowa ya fice an bar Sule Lamido dan da ɗansa, to da shi da shi ma sai sun yi rikici. Shi Sule Lamido ai ba taɓa zaunawa an bi shi ba a yi rikici ba. In dai zaka bi shi, to za ku yi rikici da shi, domin shi mutum ne wanda baya son a ce yau wani ya ɗaga ya yi gaban ba shi ba.
Haruna Shu'aibu ɗan Zomo kenan, guda cikin ahalin siyasar NNPP jihar Jigawa. Sai dai kuma ahalin siyasar jam'iyyar APC irin su Malam Habibu Muhammad Ringim ke cewar su dama sun daɗe da binne siyasar PDP da sauran jam'iyyu a jihar Jigawa.
To ai dama a jihar Jigawa, Malam Aliyu, ai ba PDP. Tunda Malam Umar Namadi ya ci zaɓe a Jigawa, muke karɓar 'yan jam'iyyar PDP. Wanda ma suke cikin ta basu dawo ba, su ma namu ne. Kowa ya yarda a Jigawa malam yana kan daidai. Saboda adalcin Malam Umar Namadi, yana zuwa ta ƙofar gidansu, iya zuwa ta garinsu, iya zuwa ta unguwarsu. Da haka suna ne a takarda, suna ne a platform akwai jam'iyyar, amma a aikace a zahiri babu ita. Saboda ayyukan da malam yake yi ya mamaye ko ina a Jigawa, ya sa adawar ta yi mutuwar, ta yi dogon suma da kanta.
To amma duk da haka wasu na ganin cewar ba lallai ku iya kai bantanku ba, tunda rikicin cikin gidan da yake ya balle a cikin jam'iyyar APC. Watakila kuna ganin PDP ta shiga cikin matsanancin hali, a gefe guda kuma suna ƙoƙarin ɗinke baraka.
Kada zaɓe ya zo kuma wato labari ya sauya.
Wanne ne rikicin cikin gida a cikin APC?
Wasu suna ganin cewar kamar akwai tsami tsakanin tsohon gwamna da shi gwamna mai ci, wanda hakan zai iya tabbatar da ita PDP in ta shirya za ta iya kauda jam'iyyar APC.
Ai babu. Wanne ne tsamin? Ai ba wani, ai ba wata rigima mana Aliyu. Kawai ita gwamnatin Jigawa ta yanzu gwamnatin da ake adalci ce, gwamnatin da ake aiki ne a inda ya dace. Kuma daman Jigawa ba ma inda bai dace ba, ko ina din ma ya dace. Kuma akan mutanen da suka dace, yan Jigawa mutane masu daraja. Duk wani wanda yake kallon abin da ake ba daidai ba ne ko wani ra'ayinsa daban, wannan shi a bar shi da jama'ar jihar Jigawa. Amma dai malam kafin Allah ne.
Malam Habibu Muhammad Ringim kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC jihar Jigawa. To mu dawo nan Kano, inda kai tsaye za mu je ga wasu kalamai da Aminu Mai Dawa Fage ke yi na kalubalantar gwamnatin Kano bayan dakatar da wasu ma'aikata da aka yi a hukumar tattara kuɗaɗen haraji na jihar Kano.
Ta ce tana kishin al'umma, tana ƙaunar talakawa, ko gwamnati ce da talakawa suka zaɓa, ana ta wa gwamna ihu cewa yana ta aiki, wasu suna ta ihun banza. Idan har gwamnatin ka ta talakawa ce, ta kishin talaka ce, mai ƙaunar talaka ce, bai kamata 'ya'yan mutane ba su balaga ba sun kai shekara 18 su ringa kwanji suna cewa baba ka gani na tara ƙarfi saboda ɗaukar ruwa. Kamata ya ka sauke kwamishinan da yake lura da wajen ɓangaren ruwa, tunda ba za a dinga yi maka jifa abu biyu ba, a ce wai gwamnatin Ganduje ce ta lalata ruwa. To wannan gwamnatin da ta zo me take yi shekara 2 ba a nemo kan matsalar da ruwan ya lalace ba? Wannan shine abin da ake. Sannan abu na biyu da zan baka shawara, mai girma gwamna, tunda kaga an ce ta talakawa ce, kuma duk wanda kaji an ce dan aikin shara to dan agaji ne, neman taimako yake. Kaga yan sharar da suke Kano, tunda gwamnatoci suke zuwa, duk wanda ya hango dan shara zai hango shi da uniform yana shara a titi. Amma yanzu za ka ta ganin motoci suna cin karo da burki, ana dukan jakin baban gida saboda ana kaucewa masu aikin shara. Gani ake mahaukata ne tun sassafe sun fito suna shara a titi saboda ba uniform, ba alamar da ta nuna cewa ma'aikatan gwamnati ne. To in mahaukata aka mai da su na gwamnati, ai ya kamata mu nemi alfarma. Ina neman wannan alfarma, ka ƙyale ni, ni zan kira Barau Jibrin ya zo Kano, duk za a auna su gaba ɗaya, ɗinka musu gaba ɗaya kaya irin na APC su dinga shara a titi, wanda duk wanda ya hango su zai ga symbol da alamar jam'iyya, ya san cewa tunda ku yan ƙungiya kun kasa yi. Wannan shine abin da yasa zan tuna maka, mai girma gwamna, dan na san watakila waɗanda suke tare da kai tunda bambaɗanci ne na abin da za su kai baki, ba abin da zai amfani al'umma ake gaya maka ba. To shi yasa mu muka zo muka gaya maka, saboda me duk abin da mutum yake yi, ka san si ciyar da kadangaru baya hana Allah yi wa bawansa hisabi. Duk da ba ma jam'iyyar ka, ba za mu kasa zuwa mu gaya maka abin da zai amfanar da al'umma don ci gaban jihar Kano ba.
A gabar da Aminu Mai Dawa Fage daga jam'iyyar APC jihar Kano ke waɗannan kalamai, muka karɓi bakuncin Malam Nura Hassan Ungogo da ya ce yana tare da ra'ayin gwamnatin Kano dangane da hana gabatar da shirin kai tsaye a kafafen yada labarai.
Goyon bayan dokar ba 100% ba. Na ba gwamnati kaso 50, su ma kuma al'ummar gari na ba su kaso 50. Saboda babu dalili a ce duk Kano ita kaɗai ce duk Najeriya dandalin cin mutunci. In kana son a tozarta ka, duk girman ka, duk matsayinka, in ka zo Kano ka buɗe kafafen yaɗa labarai da ka biya kuɗi da ci ma mutunci. So kuma ba daga yaran ba ne abin ya faro, Malam Abubakar, daga manyan ne. Saboda manyan suka sai fili sai ka toshe kunnunka, saboda kawai abin da suke faɗa ba taula ba ganin girman juna. So da haka su ma yaran kuma abin da suke gani manyan suke gani suke kamar daidai. Yanzu sai babba ya rashin mutunci a rediyo yi duk abin da dai ko san maci ba za kamar ba, amma kai dan ƙarami da kai magana lage an aikowa gidan rediyon na san ma NBC ta aiko masa da san maci, kai an tura ma san maci da kotu. Wannan abin da Abba yi, ni na goyi ba sa 100%. Ya kamata mu tsarkake siyasar mu, mu gyara ta, bar ta zama, kar ta zama dandalin cin mutunci.
Wasu suna ganin kamar ya yi haka ne domin kada a yi musu adawa ne a gwamnatance.
Ni ban na zaton haka, saboda in haka ne to Abba siyasar sa ina ganin har yanzu to dan koyo ne, tunda adawa ita kawo Abba, kuma adawa ba wai iya yan Kwankwasiya ba ne suke adawa, mu nan kanmu Abba bai biya mu ba. A faɗin jihar Kano a yan adawa da suka taimaki gwamnatin Abba ta kawo sanadiyar zuwan gwamnatin Abba, akwai Nura ko baka sona, akwai Alhaji Garba Kora, akwai Gidan Ahmed. Muna cikin tsakiyar APC, muna cikin gwamnatin Ganduje, muka dinga ataki din gwamnatin Ganduje, muna faɗa alkhairin Kwankwaso, muna faɗa alkhairin Abba. Yi mana ƙarshen ta ma an ce da bita da kulli yake bin mutane. Malam Abba, ka daina amfani da yan tafi da yan Allah ya kiyaye ka. Nan aka yi Rabiu Kwankwaso, wani da ya ji daɗin gwamnatin Rabiu Kwankwaso cewa da Allah zai aiko da sabon annabi, shi iya da yaƙini Rabiu Kwankwaso ne. Amma yanzu sai da gashi an samu farraƙu tsakanin Kwankwaso da shi wannan mutumin da Ganduje, ya koma duk wata sai shiga rediyo ya zagi Kwankwaso. Ina soyayya? Nan aka zo wani mutum ya zo saboda daɗin abin da Malam Shekarau man na kyautatawa, cewa abin da Malam Shekarau man ko ubansa mahaifi bai ba, amma sai gashi ko wata ba a yi bana faɗan wannan kalma a gidajen rediyo, ya zo yawa Malam Shekarau ta uwa ta uba. Malam Abba, kai ma ba ɗan autan gwamna ba ne, ba sahabi ba ne, kai ma wa'annan masu kewaye da kai yanzu suna cewa ai kaza kar ai kaza, wallahi alazim ka tanaje su.
Sai dai Malam Nura Hassan Ungogo na faɗin hakan muka karɓi bakuncin Aminu Gurgu Mai Fulo da ya ce lokaci ya yi da gwamna Abba Kabir Yusuf ya gaggauta awon gaba da kujerar kwamishinan yaɗa labarai, ko me yayi zafi?
Daman tunin na baka shawara, Abba, saboda a matsayinka na babba a jihar Kano, wanda duk garin nan baka maka ko mutum yake ko ya so, garin ɓare-ɓaren wannan kwamishinan yaɗa labaran naka, na tabbatar maka zai hallakar da gwamnatinka. Don haka na baka shawara tuni cewar ka yi awon gaba da kujerarsa, domin ina tabbatar maka bai cancanta ba. Idan ban da ɓare-ɓare ba abin da ya iya a wannan gwamnatin. Yau a ce Abba, a tsawon wanda kake babba a jihar Kano, mai girma, mai daraja, mai mutunci, a ce yau a cikin awa 10 ka yi amai ka lashe, domin cewar wannan maganar da ka dakatar ko gwamnatin ku ka dakatar na shirye-shirye kai tsaye, ba 'yan rediyo ta shafa ba, ba masu rediyon ta shafa ba, ba masu adawa ta shafa ba, a'a, shugaban gwamnatin da ya tsuguna ya haifi wannan gwamnatin shine duk duniya ba wanda ya fi cin ribar wannan maganganun irin sahi na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau a ce ma kwamishinan nan na yaɗa labarai, cewar a baya a gwamnatinka, cewar gwamnatin jam'iyyar APC ta yi ta yi ta raba ka da shugaban gwamnatin da ya tsuguna ya haife ta. Abba, ka mutunta mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka karrama shi, ka ce ba wani mahaluki da ya sai ya raba ka da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau a ce rana tsaka a garin ɓarɓaran wannan kwamishinan yaɗa labaran ya kawo dokar da ta shafi Madugu, a nan kai hange cewar wancan abin da ba a so a haɗa ka da Madugu ba, haka shi kansa wannan a wannan maganar tun da Madugu ya ci ribar wannan maganganun na tsawon awa 2 a kafafen yaɗa labarai na yin maganganu wanda suke ba bisa ka'ida ba, na keta haddi da shi da lamba biyu. Yau a ce ka dawo ka janye wannan abun, wannan abu muna yaba maka. Saura kai tafiya ruwa da wannan kujerar wannan kwamishinan yaɗa labaran.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. To da wannan kuma mu je ga shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum, wato dai Labaran Bage. Ya ce ƙungiyar ta dakatar da sakataren shirye-shirye Yakubu Ɗangawan Jingau bisa wasu laifuka da ya ce ya tafka a tsarin gudanar da ƙungiya.
Sanar da dukkanin jami'an gwamnati daga kan kwamishinan zuwa masu ba gwamna shawara da dukkanin parastatal na gwamnatin jihar Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na so sanar da dukkanin ƙungiyoyin Kwankwasiya na jihar Kano, musamman shugabannin jam'iyya na mazaɓa da ƙananan hukumomi da kuma na jiha, cewar sakamakon wasu dalilai da karya ƙa'idoji na ƙungiya, ƙungiya ta tanaji dokoki ga duk wanda ya riga ya karya ɗaya daga cikinsu, babu shakka ƙungiya za ta ɗau matakin ladabtarwa ko kora daga cikinta. Sakamakon haka ne, duba da nazari da bin ƙa'idoji na ƙungiya, ganin yadda Yakubu Ɗangawan Jingau, wanda shine organizing secretary na wannan ƙungiya, yake cin karensa babu baka wurin rashin ladabi da ɗa'a, duba da wannan laifuka nasa, wannan ƙungiya ta NNPP Kwankwasiya Media Forum ƙarƙashin shugabanci na da kuma jagorancin Shamsu Kura, wakilin talakawa, muke ba da sanarwa cewar mun kore shi daga cikin wannan ƙungiya. Ba dan wannan ƙungiya ba ne daga yau, kuma kada ya ƙara kiran kansa a matsayin dan wannan ƙungiya.
Labaran Bage kenan, shugaban NNPP Kwankwasiya Media Forum, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.